صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين, سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ثم أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم Laraba 12 ga watan Rabiul Awwal, afwan, ga watan Ramadan, bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu tashi a tafsirin aya ta 28 cikin suratul Baqara, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un.
Bismillahir rahmanir rahim. Ubangiji ta'ala yace kaifa takfuruna billahi, ya kuke kafircewa Allah, wa kuntum amwata, wanda kun kasance matattu, wa ahyakum, sai Allah ya raya ku, summa yumitukum, sannan Allah ya kashe ku, summa yuhyikum, sannan Allah ya kuma raya ku, summa ilayhi turja'un, sannan wurin Allah dai za ku koma. Wannan ayar ta zo don haskaka gajiyarwa cikin abin da Allah ya yi musu a baya, da munafukai da kafirai da Yahudawa da Nasara da duk wani wanda bai yadda da manzancin sayyiduna Rasulullahi ba, bai kuma rankwafa wa Ubangiji ba. Allah ta'ala ya buga wa kowanne misali. Idan kafiri ne bai yadda da Allah ba, to an zo da ayoyi da mu'jizozi da suka gajiyar da shi cikin jawabin halitta. Sun san manzon Allah gari ɗaya suka tashi, sun san shi ba shi da wani malami a garin da yake koya masa karatu, ballantana su ce a wani gari ya je koyo wannan ilimin. Amma tare da haka ya zo musu da ilmummukan da ba su sani ba. To idan sun bijire masa saboda ƙabilanci, su gane gajiyawarsu cikin kasa zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ta fuskar ilimi, ta fuskar wayewa, ta fuskar balaga da fasaha, sannan da su ma munafukai da za su yi abu a ɓoye, Allah ta'ala ya fito da shi, ya ba su labari, ya fayyace musu duk abin da yake cikin munafurcin nan nasu, tare da sun san manzon Allah yana ba da labari, amma kuma shi ba a cikinsu yake ba, shi manzon Allah ɗin. To da Yahudu da Nasara suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi nan yana zuwa da ilimin da wani yana cikin littafinsu, wani kuma ya girmama ilimin da yake cikin littafinsu, da ma masana kimiyya irin na wannan zamanin, wanda ayoyin da muka karanta a baya sun fayyace abubuwa da yawa da suke da alaƙa da kimiyyar yau da ake da buƙatar na'urori don isa zuwa ga wannan ilimin. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a zamaninsa ba wata na'urar bincike ya iya haska wannan ilimin, ya yi ishararsa, kuma ba iya ganewa ilimin ba sai a irin wannan lokacin.
To in ka tattara waɗannan gaba ɗaya da irin amsoshin da aka ba su, Allah ta'ala ya ce kaifa takfuruna billahi, to ya za ku kafircewa Allah bayan duk wannan bayanan da aka yi muku, ya za ku kafircewa Allah Maɗaukakin sarki? Ku sani fa, sai Allah ya fara tunatar da bayi. Wannan istifhami wasu na cewa istifhami ne na mamaki, na ta'ajjub, wato na al'ajabi. Allah yana mamakin mutanen nan da ba za su iya ba da gaskiya ba. Wato akwai abun mamaki, ku gane saƙon nan da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, amma ku kasa ba da gaskiya ne. Ko dai a istifhami ne na inkari, Allah ta'ala yana musu inkari, ya za ku ba da gaskiya da manzon Allah a bayan hujjoji sun bayyana. Wasu kuma suna cewa istifhami ne na tawbihi, wato istifhami shine na tawbihi, shine na ujusawa, abin nufi challenge. Allah ta'ala yana ƙalubalantar su, in dai har kun kasa ba da amsoshin abubuwan da aka faɗa muku a baya, amsa akan halittar sauro da sauran halittu, amsa akan abin da ya shafi gaza kawowa irin Alƙur'ani, fayyacewa halayen munafukai, in dai har kun ji wa'annan, to Allah Maɗaukakin sarki yana ƙalubalantar ku, dan me ba za ku ba da gaskiya da Allah ba? Kaifa takfuruna billahi kuntum amwata, da kun zamo matattu, matattu ta yadda kuna cikin mahaifanku a matsayin nutfa. Wasu malaman suka ce a matattu tun a lokacin Annabi Adam, wasu malaman suka ce a matattu tun babu kuma gaba ɗaya, ba nutfar ma gaba ɗaya. Allah ta'ala dai ya faɗi wannan don mu gane ɗan adam ya fara ne daga babu. To shi ko idan mutum ya tsaya ya yi tunani, ya yi tunani da hankalinsa, in ba mahaukaci ba, ba wanda zai kalli halittar ɗan adam ya ce ɗan adam ɗin nan shi ya yi kansa. Kun ga wannan wata matashiya ce, wata matashiya ce nan gaba kaɗan da za ta fayyace mana a ƙalubalanta na masu nazariyatul tatawwur, theory of evolution, cewa ga asalin ɗan adam da ire-iren maganganun da suka yi. Allah Maɗaukakin sarki tun daga nan ya fara faɗa asalin mutum fa mushe ne, babu shi ne, wato daga gudan mani aka yi shi. Gudan mani ɗin nan bai da rai a nazariya ta Alƙur'ani, ba wai abu ne mai rai wanda za ka iya cewa a zai iya rayuwa a kan kansa. Yana da buƙatar samun ma'ajiya wanda ya ishi mutum ilimi. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne babu kimiyya ganewa yadda ɗan adam yake jujjuyawa a cikin mahaifiya, daga nufa koma jini, ya koma tsoka, ya a masa ƙashi, tukunna a busa masa rai. Wanda wannan lissafin idan muka kula an ce kwana 40, kwana 40, kwana 40, sai da aka faɗi kwana 40 sau nawa? Sau uku. Idan ka lissafa kwana 40 sau uku shine zai baka wata 4, shine zai baka wata 4. To a kimiyya ta lissafi irin na Alƙur'ani, hatta takabar da mace za ta yi bayan mijin da ya rasu, za a ce ta zauna ta yi takaba. To wannan takabar sai aka sanya ta wata 4 da kwana 10. Dan in akwai ɓoyayyen ciki a jikin wannan matar, to bayan wata 4 cikin kwana 10 nan za a busa masa rai, cikin zai fara motsi. Komai ɓuyansu to za a gane tana da ciki. Sai ya zama a wanda ke ba da wannan saƙon, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba shi da wata na'ura da zai haska cikin mace ballanta na ya iya gane da yake faruwa a cikin ciki. Amma ga ke na ba da labari yadda a gudan mani yake jujjuyawa a cikin mahaifa, da yadda Allah ya tanadar masa masauki, da kuma ya ba wannan masaukin wani suna daban-daban, ƙararin makine, wani matabbaci da Allah ta'ala ya kare. Ubangiji ta'ala ya ce wanda ya yi muku wannan, kun tabbatar da cewa shine hakikanin wanda ya cancanta abota masa. Kuntum amwatan fa ahyakum, sai Allah ta'ala ya raya. Sun mai ku, sannan Allah ta'ala ya kashe ku bayan wani lokaci da kuka yi rayuwa a ban ƙasa, sai Allah ta'ala ya kashe ku. Summa yuhyikum, bayan ya kashe ku ya sa ku cikin kabari, sai kuma Allah ta'ala ya tada ku ranar alkiyama. Summa ilayhi turja'un. Wasu malaman suka ce summa yuhyikum, wannan ana nufin tada mutum da za a yi a cikin kabari. Akwai wata rayuwa da za a bashi, wanda wannan rayuwar Allah ne kaɗai a yake masani a kanta, ba abu ne wanda ɗan adam zai iya sani ba, kuma mace shi kaɗai yake iya ganewa. A tada shi da za a yi a yi masa tambayoyi. Wasu malaman kuma suka ce a wannan tadawar tadawa ce ta ranar alkiyama. Allah da ya ƙage ku a yadda kuke, ai abu ne mai sauƙi ya dawo da ku. Shi ƙirƙirar abu shi yake da wahala, amma dawowa da shi bai da wahala. Dawowa da shi bayan ka ƙirƙire shi, ka yi wani abu, sai kuma kake so ka yi irinsa, kafin ka yi shi ne za ka sha wahala ko? Amma bayan ka yi shi ba, babu wani abu mai wahala. To Allah ta'ala yana ba da waɗannan misalan ne don mu gane cewa dawowa da ɗan adam ba wani abu ba ne, tunda dai Allah shi ne ya yi ɗan adam. Summa ilayhi turja'un, nan da Allah madaukakin sarki za ku koma. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Ubangiji ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine ya halitta muku ma fil ardi jami'an. Dukkan abin da kuka gani a ban ƙasa ɗin nan Allah shi ya halitta muku. Masawa ila samai, sannan Allah madaukakin sarki ya nufi sama, fasawwahunna sab'a samawat, sai ya daidaita sama ta zama sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Shi Allah masani ne ga kowanne. Wannan aya da sakonnin da yake cikin ta, da farko huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi. Allah shi ne ya halitta muku duk abin da yake cikin duniya ne na ni'ima, na arziki. Daga wannan ayar ne malamai suka fidda wata ƙa'ida ta ilimi da suke ce ma al'aslu fi kulli shay'in al-ibahatu illa ma ja'a an-nassu ala tahrimi. Asalin kowane abu da ka gani a nan a duniya halal, asalin komi halal, sai abin da nassi ya zo ya ce wannan abu haram sai ya zama haram. Me yasa suka ce asalin komai halal ne? Suka ce ai Allah ne yake huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da yake duniyan nan Allah ya ce don ku yayi, dan ku yayi. Cewar dan ku yayi, babu wani wanda zai zo ya ce ma abu kaza haram, dole sai ya kawo nasi daga cikin Alƙur'ani da ya tsarki ko hadisin manzon Allah cikin haramta wannan abu. Ba wanda ya sai ce abu kaza haram. Allah ta'ala ya yi tsawa akan haka ba ɗaya ba ba biyu ba. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibatin min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Allah ta'ala a cikin wannan aya yana nuna cewa wane ne zai haramta ma mu'minai irin abin da Allah ya ajiye masa a duniya. Allah ya keɓance su da shi a duniya, ya yi dan su a nan a duniya, amma ran alkiyama zai keɓance su da shi ranar alkiyama. Kun ga anan aya na nuna cewa duk arzikin da ka gani a duniya dan mu'minai Allah ta'ala ya ajiye shi.
Sannan a gefe guda, duk abin da ki gani a doron duniya Allah ya ajiye shi to halal, sai dai abin da nassi zai zo ya ce Allah ya ce abu kaza haram ne, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza haram. Muna cikin wani irin lokaci yanzu nan wani zai kalli wani abu kawai sai ya ce ma haramun. Idan ka tambaye shi hujja, kawai ra'ayinsa shine hujja, shi kawai abin da ya masa wani haka haram. To shi kuma cewa abu haram yana da buƙatar sai an samu dalili mai ƙarfin gaske daga cikin Alƙur'ani, kamar yadda na faɗa, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum ya zama ya haramta wani abu, ba shi da wata hujja mai ƙarfi cikin cewa Allah ta'ala ya haramta wannan abin da ainihi, lalle ya yi wa Allah ta'ala ne. La taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhib hadha halal wa hadha haram taftaru ala Allah al-kadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun. Ubangiji ta'ala ya ce kar ku dinga faɗin abin da harshen ku ya ƙawata ku ce wannan halal ne, ku ce wannan haram ne, kawai don ku kirkira wa Allah ƙarya. Lalle masu kirkira wa Allah ƙarya ba za su taɓa rabauta ba. Menene kirkira wa Allah ƙarya? Kawai ka zo ka ce Allah ta'ala ya haramta abu kaza. Ana yawan rikici akan abincin Ahlul kitabi. Wani sai ce ai abincin da Ahlul kitabi suka dafa bai halatta a ci. Bayan kuma ga Alqur'ani yana ba shi labarin cewa abincin waɗanda aka ba wa littafi Allah ya ce ya halatta. Ina faɗin wannan ne don mu gane akwai haɗari babba a cikin gangancin da mutane suke wajen son sai sun ce abu kaza haram. Shi za ka haramta abu ne kawai idan ka zo da nasi, amma idan ba nasi kawai ra'ayinka ne, to wannan kuma ra'ayinka ne, ai ba wanda ya tilasta ma da ba cewa dole sai ka ci abu kaza. Amma shi Allah ta'ala da ya samar da shi ya halatta wannan abin da dukkan mutane gaba ɗaya. Kuma idan ahlul kitab sun dafa abin da yake haramtacce kamar alade ko wani abu, to wannan ba za ka ci, saboda Allah ta'ala ya haramta maka shi. Ko kuwa abin da aka dafa da wani mai na alade ko abin da ya kamata. Amma abin da ka tabbatar da cewa lalle da halal aka samar da shi, to wannan ba laifi ba ne dan kayi amfani da shi ko dan ka ci. Yanzu duk wannan cika bakin da mutane suke, duk mutum ya ce shi abu na kiristoci ne ba zai ci ba, dan bai da lafiya yana zuwa asibiti, maganin da ake ba shi mafi akasari daga kiristoci. Ko ya taɓa cewa ba zai sha ba? Jira yake sai an ba shi maganin da aka kero shi daga Saudiya ko ƙasar Misra ko wata ƙasa ta addinin musulunci. Ya kamata mu gane cewa halatta abu ko haramta abu ba wai da wasa ake yin sa. Ilimi ne ke halattawa, sannan ilimi ne ke haramtawa. Kar ka haramta abu da son zuciya ka ce kai ba za ka yarda ba. Allah ta'ala ya ce duk abin da yake doron duniya ya halitta shi ga wato al'umma gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya. Mastawa ila sama, sai Allah ta'ala ya nufi sama. Kalmar istawa a nan tana nufin nufa, al'asad. Wannan ya sa ma malamai suke cewa da Ubangiji ya ce sun mastawa ila sama, ya nufi sama, kuma aka ɗauki kalmar istiwa wa nan da ma'anan al'asad, shi yake nuna ashe ma'anan al-istiwa'u tana da ma'anoni daban-daban, ma'anarta ba guda ɗaya ba ne. Wannan kuma ya samo asali daga tattaunawa akan ma'anar faɗin Allah ar-Rahman alal arshi salam. Me yasa malamai suke dandaka wannan matsalar da kyau? Ya kamata muna zama masu adalci a cikin magana, kar mu zama masu amfani da propaganda da yarfe a wajen da'awar musulunci. Malaman da suka zo suka yi tawili ko suka yi ƙarin bayani gwargwadon fahimtarsu a cikin ayoyin da suka yi magana akan istiwa'i, ayatul sifat, ba wai fa sun yi wannan ne dan suna so su jirkita alƙur'ani ba, sun yi haka dan suna so su jirkita alƙur'ani. Sun yi haka ne domin ƙoƙarin tsarkakewa Allah ta'ala, saboda Allah ya ce Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah baya kama da komai. Shi Allah as-sami'u ne, al-basir ne, amma baya kama da kowa, baya kama da komai. Har a ƙarƙashin wannan suka samar da ƙa'idar kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya ɗarsu a ranka, to Allah saɓanin haka yake. Shikenan, idan wani ya saba musu a cikin ma'aunansu wajen fassara ma'anar al-istiwa, sai kawai kaji ya fito yana cewa malaman da ba su yadda da aya. Kaga wannan zalunci, zalunci. Saboda me? Su ba su ce maka ba su yadda da wannan aya. Abinda suka ce maka, muna da wata fassara da muke ma wannan aya. Ina maimaita mana wannan rayuwar da muke ciki a yanzu, harkar da'awa ta musulunci. Wallahi mutane musulmi masu saurari sai sun tsaya sun buɗe zukatansu da kyau wajen sauraron malamai, saboda rashin adalci ya yi yawa ƙwarai da gaske a cikin yadda malamai suke karantarwa a wannan zamani. Kun ga dai kwanan nan muka yi karatu akan matsalar hadisi da abin da yake faruwa da ita, kuma mun ji irin abubuwan da aka ta tattaunawa, amma a ƙarshe da ƙarfi fa, da ƙarfi sai ake so a juya wannan matsalar, a ce ai malamin da ya yi maganar ƙaryata hadisai yake so. Ga abin da ilimi yake nufi, ga abin da karatu yake nufi, amma sai a ɗauko wani abu sai a yi wa mutum ilzamin. In kai magana akan ayoyi na tauhidi, sai a ce a'a, ba fassara ayoyi yake ba, ƙaryata ayoyi yake. To shi kenan, kamar yanzu wata barazana ce a wannan zamanin. Ilimin da malam wane da malam wane ba su yarda da shi ba, kawai abin da ake so kai ma ka ja baki ka riƙe, dole ka yarda da ra'ayin waɗannan malaman. Idan ba haka ba, sai a ɗauko wata ƙarya sai a jingina maka dan kawai, amma mummunan fanti sai a amma yarfe a yaɗa ka a cikin mutane, a ce malam wane aƙidar su kaza ne. Wannan wallahi ba za a taɓa cin riba ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki adalin sarki ne. Kuma muna kira ga dukkan mutane, ku zamo masu buɗaɗɗiyar zuciya a lokacin da mutum yake yin magana, kana adalci wajen sauraron sa. Wala jamanna kun shan'an qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce dan ba kuna gaba da ƴan ƙungiya kaza, ba ka tare da su, kar ka zama marar adalci a kansu. Adalcin nan fa da za ka yi musu ba alfarma ba ne, shi ne abin da yake kusa da tsoron Allah. Wato alamar kai mai tsoron Allah ne shi ne ka ji magana, ka auna maganar yadda take, ba yadda son zuciyarka yake so ba. Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allah ya ce waɗanda suke jin magana sannan suke mata kyakkyawar fassara, to wayannan Allah ya shirye su, kuma su ne ma'abota hankali. Duk mutumin da kaga idan wani yayi magana zai yi ƙoƙarin juya ta, ana magana akan qat'iyyus subut da zanniyyus subut, kawai sai ka ce ai an ce ba za a yi aiki da hadisai ba, ai ana yakar hadisai. Kaga wannan zalunci. Ubangiji ta'ala yake shari'a tana cikin fassara magana a asalin yadda take. Shari'a tana cikin a hankali, yana cikin ajiyewa magana da adalci a mahallinta. To haka nan su ma ayoyin istiwa'i haka ake musu. Tana mutum idan yana so ya ce Allah yana sama, ya kawo shi bahassa, sai kawai ya ce waɗanda ba su yarda da waɗannan ayoyin ba. Ba fa ayoyin ne ba su yarda da su ba, a'a, ba su yarda da fassarar da ya yi wa ayoyin ba. Maimakon ya ce fassararsa ne ba su yarda da ita ba, sai kawai ya ce a ayoyin ne gaba ɗaya ba su yarda da su. Saboda in ya yi haka zai fi sauƙin cewa sun ƙaryata ayoyin Allah ya kafirta su. Wallahi mafi aksarin ma'aunan masu kafirta musulmai, mafi aksarin ma'aunan su duka wahayi ne. Wahayi ne. Wahayin su ne yake ba su abu kaza ba daidai ba da kafirci ne, sai su kafirta mutane ne. Allah Ubangiji ya gyara mana. Lalle mu zama masu adalci a jin magana. Yanzu ne gashi muna gani da ma'anar istiwa'i ta zo, amma kuma bata zo ta da ma'anar da muka sani ba, sai ta zo da wata ma'anar daban. Tunda an ce al-istiwa'u al-ulu yake nufi ko al-irtifa'u ko ɗaukakuwa, wane ya daidaita abu kaza, amma a nan Allah ta'ala ya yi amfani da ita da wata ma'ana ɗin daban. Summa stawa ila sama, sai Allah ta'ala ya nufi sama. Fasawwa kulla sab'a samawati, sai Allah ta'ala ya daidaita samman nan suka zama guda bakwai.
Anan malamai suna da wata tattaunawa, babbar tattaunawa. Shin sama Allah ya fara halitta ko ƙasa ya fara halitta? Saboda a nan ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ko summa stawa ila samai. Kaga sai da aka yi ƙasa da abin da yake cikin ta tukunna aka nufi ina sama. A wata ayar kuma sai yake a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha ba'da zalika dahaha wal arda ba'da zalika dahaha. Can an ce an yi ƙasa sai aka yi sama. Wannan ayar kuma sai aka ce a'a, an yi saman ne tukuna. Asalin halitta, in za mu fara tun daga kan theory of Big Bang, ai asali bature daga baya ya zo ya ce ya yi bincike ya gane shekara biliyan kaza, biliyoyi, biliyan, ka san ai shi akwai rikici, yanzu ya yanko muku biliyoyi, sai ya ce biliyan kaza ya gano da sama da ƙasa a haɗe suke, sama da ƙasa a haɗe suke. Wato dukkan universe gaba ɗaya surarren abu ne guda ɗaya a dunkule. Sai aka samu wata fashewa mai girma, sai sama ta tarwatse, da surarren abin nan ya tarwatse, sai aka samar da sama, aka samar da ƙasa. Suna faɗin wannan, sai aka ce Qur'ani ya riga ku ba da labari tun kafin ku gano wannan. Manzon Allah ya zo ya ce mana awalan yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Shin waɗanda suke kafirai wai ba su sani ba ne da sama da ƙasa da a suke? Allah ya ce sai muka raba su, muka sanya kowane abu rayayye daga ruwa. To da aka raba su ya aka yi? Sai suka ci, sai aka samar da space, sararin subhana, wanda wannan sararin subhana daga shi ne, daga shi sararin subhana, daga shi ne aka samar da inda za a ajiye kowane tauraro a mahallinsa. Wannan shine ma'anar universe, shine ma'anar universe, wato alkau gaba ɗaya ke. Shi yasa in ka ji as-sama'u ta farko, to ana nufin universe gabaki ɗaya, ana nufin kaunu gabaki ɗaya. Shi yasa a sai ce a antum ashaddu khalqan am as-sama'a bana'a, wato wancan bina'u din bina'i ne na universe. Saboda me aka gane universe ne? Ai shi ne daga baya kimiyya ta gano bayan gininsa kuma kullum ƙara yalwatuwa yake. Wasama a banaina bi aidin wa inna lamusi'una, wa inna lamusi'una. An halatti wannan universe ɗin da ikon Allah, kuma tana ƙara yalwatuwa, tana ƙara faɗaɗuwa. To bayan samar da wannan saman ta universe, sararin subhana, inda rana da wata da komai yake, sai Allah kuma ya samar da ita wannan ƙasa. To ita kuma wannan ƙasa sai Allah ta'ala ya yi mata wani gini da irin tata sama. Wato a saman wannan duniyar akwai waɗansu a matakai guda bakwai. Su ne a inda za ka ji Allah ta'ala yana cewa innakum ko la takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilina thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhan fa qala laha wa lil-ardi i'tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iina فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا. Ubangiji ta'ala ya ce wai shin kuna kafircewa wanda ya halicci wannan duniya ne a kwana biyu, kuke sa masa kishiyoyi? Shi da fa ubangijin talikai. Sannan ya sanya wannan ƙasa, wato bayan ya sanya duwatsu a Cikin wannan duniya ya samar da duk abincin da yake kan duniyar nan a cikin kwana 4. Wannan amsa ne don daidaita tambayoyi tambaya. Ubangiji ta'ala ya ce sai kuma ya nufi sama. Shi bature a nasu binciken cewa ya bayan Big Bang an samar da wani gas a sama, wanda wannan gas ɗin daga shi ne bayan da aka samar da ƙasa wannan sai aka samar da seven layers of atmosphere. Sai Allah ta'ala ke sun adam, sai gashi an gane duk abin da ya zo zai faɗo duniya ya cutar da ɗan adam, waɗannan abubuwan madatsan da Allah ya ajiye su da suke kare ɗan adam. Sai gashi an zo an gane zafin rana da tururinsa. Evolution. Theory of evolution shine binciken menene asalin ɗan adam. Da yawa sun tafi akan sai asalin ɗan adam a biri ne. Kun sha jin wannan labarin ko? Asalinsa wani gwaggon biri ne yana girma, abu kaza ya fice a jikinsa, daga nan ya fada kaza, homo habilis, homo erectus, homo wane ne, haka har zuwa ƙarshe. Daga nan sai ɗan biri ya zama mutum, sai ya samu wata ta macen biri, shi ke sai mutum ya zo duniya. Wannan shirman Na su Charles Darwin tun daɗewa malamai suka ba da amsa, suka ce Allah sarki, ga birran nan muna ganin su a dawa, amma har yanzu ba mu ga wani ɗan biri ya zama mutum ya fito daga dawa ya shigo cikin gari ba. Ko ba dai birran wancan lokacin ne kaɗai za su zama mutane, na wannan lokacin ba za su zama ba. Idan kana so ka san haƙiƙanin evolution, idan kana so ka san haƙiƙanin nazariyyar tatawwur, asalin tushen ɗan adam da yadda ya samu, ka dawo zuwa ga faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Duk wani karatu da ba wannan ba, duk wani karatu ba wannan ba, la'alla kawai wani ne ya sha giyarsa ta ban daɗi yake kawai baya rubuta wani abu, shikenan ya zama shine theory ɗinsa. Ko ba dai a'a, kawai dai kwakwalwarsa ce ya rasa bai zai kawo duniya sai kawo wannan hayaniya. Amma ga makagin duniya yana baka labarin cewa asalin ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki ne. Manzan Allah, Allah ta'ala ce masa wasu ka ambata musu is qala rabbuka lil mala'ikati, yayin da Ubangijinka ya faɗa wa mala'iku, ne ja'ilun fil ardi khalifa, hakika zan sanya halifa, wani mai gadata cikin raya duniya, zan ajiye shi a ban. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Suka ce yanzu ya Ubangiji ka sanya wanda zai yi barna a ban kasa ya zubar da jini, wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Gashi mu ko muna godiya cikin tasbihi a gare ka da tsarkake ka, muna cewa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah, duk muna yabanka muna tsarkake ka, ya Ubangiji ka sanya masu yin barna? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ta'ala ya ce ai na san abin da ba ku sani ba, na san abin da ba ku sani ba. Wannan aya, qala rabbuka lil mala'ikati, yayin da Ubangiji ya ce mala'iku zan sanya halifa a ban kasa. Wannan halifan da Allah ta'ala ya faɗa shine ne ɗan adam. Ɗan adam shine khalifan Allah a ban ƙasa. Menene ma'anan khilafa? Shi Allah ta'ala ya samar da duniya don a raya ta, a raya ta da ibada, a raya ta da tauhidi, a raya kuma duniyar a yadda take ba tare da an gurɓata ta ba. Ubangiji ta'ala sai ya ce zai sanya ɗan adam. Mala'iku sai suka ce Allah ya sanya mai yin barna? Malamai suka ce amma fa ana akwai abin duba. Shin bala Allah ta'ala idan zai yi halitta sai ya shawarci mala'iku? Shi ba alu ne limayi ne. Sannan abu na biyu suka ce sun mala'iku la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru. To yaya Allah zai ce zai yi abu kuma sai su ba haka ba? Wasu malaman suka ce to a ɗauki wannan aya a zahirin, sai a ce Allah shi ya bar wa kansa sani akan yadda tattaunawa ta gudana, sai a yi tafwidi. Wasu kuma suka ce a'a, abin nufi Allah ta'ala ya yi nufin haka, ya musu ilhamar cewa zai sanya ɗan adam a matsayin khalifa. Su kuma mala'iku cikin ilhamar da Allah ya musu da irin abin da Allah ya tsinkayar da su, wannan khalifan na Allah zai yi barna, sai suke girmama Allah, suna ganin ya Ubangiji zai ajiye wanda zai saba dokar abin da aka ajiye shi a ɓangare, saboda an ajiye shi a duniya don ya raya, kuma idan ya zo duniyar barna zai. To Allah ya yi haka. Wannan jin da suka yi a cikin ransu, sai Allah ta'ala ya ƙara musu ilhama da cewa ya san abin da ba su sani ba. Wato Allah ta'ala ya san hikimar halittar ɗan adam da ajiye shi a bar ƙasa, dan Allah ta'ala ya gajiyar da su, ya tabbatar musu da cewa lalle ya yi wannan abin a da sani. Sai Ubangiji ya shirya musu waɗansu hanyoyi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wato Wasu daga malamai na cewa an yi waɗansu halittu a duniya da ake cewa barin da su ne suka yi barna a ban ƙasa, shi ya sa mala'iku suke ganin in an sa mutane su ma za su yi irin abin da barin jahilin nan suka yi. To, Allah masani, da yawa daga cikin malamai suna ga cewa dai wannan wani ilimi ne daga cikin abin da Allah ya kimsa su mala'iku ne, shi yasa suka faɗa. Ubangiji ta'ala ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ta'ala da ya halicci annabi Adam. Mala'iku za su ce wa Allah dan me ka halicci annabi Adam ne? Ba za su faɗa masa. Amma domin Allah ta'ala ya nuna tsani zuwa ga raya ƙasa da kuma gajiyar da mala'iku cikin baiwa ta wannan halittar tasa da ya halicci annabi Adam, sai ya ilmantar da shi sunaye, allama Adam al-asma kullaha, dukkan wani suna da za ka ji an samar da shi a duniya sai Allah ya sanar da annabi Adam. Summa aradahum, sai ya bujuro da su alal mala'ikati ga mala'iku. Fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Sai ce ku bani sunayen waɗannan abubuwan idan kun zamo da gaske kuke abin da kuka faɗa cewa ba zan halarci wanda ya fi ku ba. To ku bani sunayen waɗannan abubuwa bayan Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam. Malamai na ganin da aka ce al'asma'a kullaha ba a ce kullahum ba, sai aka rinjayar da dalilin da zai isharantar zuwa ga gaiwa akhir cewa sunayen nan na abubuwa ne ba masu hankali. To ta ba musulunci a da yawa daga cikin malamai sun tafi akan bata halatta. To babu wani nasi sari da ya yi magana akan haramcin ta, ba nasi sari. Amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan haramcin ta ba dan komi ba. Duk tabar da aka bawa mai shan taba zai ga a cikin kwali an rubuta ko yadda take barazana ga rayuwarsa, kuma dukkan likitoci sun tabbatar da cewa tana yi wa lafiyar ɗan adam illa. To shi kuma Allah ta'ala ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kada ku jefa kanku zuwa ga abin da zai halaka. Kuma an tabbatar da cewa taba tana halaka ɗan adam. Da wannan dalilin ne wasu daga cikin malamai suka haramta ta. Mu a ɗariƙar Tijjaniya ba taba ba, abin da ya kama da taba ma a wurin haramun. To amma wannan ba zai hana an faɗi wujaha ta sauran malamai ba. Wasu daga cikin malamai suna ganin ba nasi sarihi da ya haramta shan taba. Allahu alam, abu ne wanda yake da haɗari a rayuwar ɗan adam, yana da kyau mutum ya ga duk hanyar da zai iya guje shi. Akwai abubuwa da yawa da suke da alaƙa da sha'awa da nafsaniya. Wani yana shan taba yana so ya daina shan taba, amma ya rasa yadda zai yi. Gaskiya wannan yana da buƙatar ya samu wani ababi annafsani ya ba shi shawarwari na irin yadda zai na rage amfani da ita har zuwa lokacin da zai rabu da ita gaba ɗaya. Shi kuma duk abin da kake so ka rabu da shi, lalle sai ka daure wa zuciya. Duk abin da ka san cewa yana da abubuwan haram da halal, mun sani ina wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yana yi, amma dai za mu iya cewa kamar al'ada ne na Larabawa, ba su cika yin haraka tsakanin azhar da asar. Wato yana zama lokacin hutawa su inda suka zauna a ƙasashen Larabawa za su ga kamar wata al'ada ce. In dai mutum baya da wani uzuri tsakanin azhar da al'asar suna rufewa ɗakunan su dan kwanta su huta a wannan lokacin. Malamai da yawa suna yin baccin kailula ba dan wani abu saboda shi ne zai taimaka musu wajen tashi da daddare su gudanar da ayyukansu. Da haka lallai wani abu ne mai kyau a cikin addini ga wanda yake shirin yin wani abu da daddare. Amma ga wanda ya zamo ɗan kasuwa ne ko mai sana'a rana, shi kailula ai bata kama shi ba, shi kailularsa sai bari sai da daddare. Shi bacci kawai ka yi shi a lokacin da ba a buƙatar ka, ba a ba kuma kai ma ba ka buƙatar komai. Wato idan ka san uzurinka na rana ne, To kai bacci da daddare. Yin baccinka da daddare, tunda al'umma suna buƙatar ka gobe sassafe, to baccinka na dare shine ibada. In ka san uzurinka na cikin dare ne, kai malami ne, kana yi mutane addu'a da daddare ko, to kaga sai kai bacci da rana. Ko ka je wanda yake da uzurruka na ibada, ba laifi ya bacci da rana. Shi dai ana so dan adam ya tsara wa kansa rayuwa, ya tsara wa kansa lokaci. Time management, idaratul waqt yana ɗaya daga cikin addini. Allah ya ilmantar da mu ilimi mai amfani, ya sanya mu cikin bayan sa managarta. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صل اللهم وسلم